Salamu alaikum jama'a, barka da zuwa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau za ku ji kaɗan daga cikin labarunmu na ƙasar Nijar. A cikin wannan shiri na Me ke faruwa, tabbas za ku san abin da ke faruwa a cikin ƙasarmu Nijar. Na farko, za ku ji labarin cewa an fara cin tumu a wani ƙauye da ke cikin garin Gaya, tumu na bana kenan na wannan shekara ta 2026. Na biyu, za ku ji cewa an samar da wani sabon banki na jini a cikin jihar Dosso. Oh, kun ɗauka iya banki na kuɗi ne kawai ake yi? To an yi ma banki na jini. Na uku, za ku ji cewa ministan kasuwanci Monsieur Abdullahi Saidu ya fara kan wata ziyara ne a cikin jihar Tawa, ziyara ta kwanaki guda 3. A cikin waɗannan ziyara da yake kai a cikin jihohi daban-daban, shin menene manufofin waɗannan ziyarori? Shin wani amfani ne za a samu? Shin wani buri ne yake son cimma? Za ku ji duk wannan a cikin wannan bidiyo. Kafin mu fara, ku danna mishi j'aime tun yanzu, ku yi abonné idan ba ku yi ba, sannan ku yi partage. A cikin Nijar akwai yankin da sun ci tumu a halin yanzu, tumu na bana na wannan shekara ta 2026, 2026. Inda aka ci wannan tumun a cikin wani ƙauye ne da ke cikin department ɗin Gaya. Sarkin da ke wannan yankin shine ya ba da tabbacin cewa tabbas sun samu tumu na bana na wannan shekara da muke cikinta. Ya ce ma ba iya tumu kawai ba, hatta ma masara sun fara samun ta ta bana da kuma shinkafa ta bana, kuma ya ba da shaidar cewa nan da sati 3 za a iya cin gujiya ta bana ta wannan shekara da muke cikinta. Bayan waɗannan abubuwa na farin ciki da ya ba da labarinsu, ya yi wani kira zuwa ga gwamnati, ko in ce wani roƙo, wanda ina tunanin wannan roƙon manoman Nijar ne ga baki ɗayansu zuwa ga gwamnatin ƙasar Nijar. Kiran da ya zuwa ga gwamnati shine domin su iya saka hannu domin kare abubuwan da mutane suke nomawa a cikin gonakinsu idan lokacin fitarsu ya kai, idan lokacin cin amfaninsu ya kai. Kun sani cewa a lokacin da aka gama noma, lokacin da albarkatun gona suka fara bayyana, a daidai wannan lokaci akwai wata annoba da take shigowa a cikin gonakin jama'a. Za ku samu cewa akwai wasu tsuntsaye ko wasu ƙwari da ke shigowa saman kanun hatsi ko wasu abubuwan da aka noma can domin su iya cinye waɗannan abubuwa kaɗan da kaɗan. Hakan yana sa ni manomi kai ba za ka iya samun kwanciyar hankali ba, face a kowane lokaci sai ka kasance cikin gonarka ko ka tura yaranka domin su iya korar waɗannan ƙwari da kuma tsuntsayen da ke zuwa suna yin ɓarna a cikin waɗannan gonakin. To kiran da wannan sarki ya yi shi ne na cewa gwamnati ta iya saka hannu ta kama musu domin magance wannan matsalar ta ƙwarin da ke zuwa suna cinye amfanin gona bayan sun bayyana. Mun sani cewa hakan yana zuwa ne da wata babbar illa sosai, sai lokacin da ka gama wahalarka, lokacin da ka yi duk abin da ya kamata, lokacin da za ka fara cin amfanin gonarka, sai a ce ga tsuntsaye nan, ga wasu ƙwari nan sun zo suna cinye waɗannan abubuwa. To kenan muna ƙara tura wannan saƙo ne zuwa ga gwamnati a yi ƙoƙari a saka hannu a samu solution bisa ga wannan matsalar. A cikin jihar Dosso an buɗe wani sabon banki na jini. Ƙwarai, kada ku ji na ambaci kalmar banki ku ɗauka iya banki inda ake aje kuɗi ne kawai ake ce ma banki. Bank duk wani wuri na ajiya ana kiran shi ne da banki. To wannan banki na jini an yi shi ne domin a iya ajiye jini kawai a cikin shi. A yayin da ake gabatar da bikin buɗe wannan banki, an yi wannan biki ne tare da gabatar da wani abu mai mahimmancin gaske sosai. Duba da cewa wannan buɗe wurin, ko in ce wannan buɗe bankin na jini, ya zo daidai ne da ranar sallar itace ta ƙasar Nijar, wannan ya sa aka fara shuka itace daban-daban, itace waɗanda za su iya samar da 'ya'yan itace waɗanda za a iya ci a cikin wannan wurin da aka samar da wannan banki na jini. Idan kuna tune kaɗan a cikin tarihi, ranar Le 3 Août rana ce wadda a da ana yin sallar Independence ne a cikin Nijar, a yayin da kenan Turawa suka ba mu 'yancin kai, rana ce wadda ta kama Le 3 Août. To a watan rana a duk lokacin da take maimaituwa a cikin shekara, ƙasar Nijar tana haɗuwa ne domin ta yi sallah, sallar cewa mun samu 'yancin kanmu. To a yayin da CNSP suka zo, sun gane cewa wannan 'yancin kai ba na gaskiya ba ne.
Saboda an ce Turawa sun bar mu amma kuma suna nan da mu, saboda haka suka cire shi daga watan rana, aka ce yanzu babu sallar Independence a cikin Nijar, saboda Independence ɗin da ake faɗi ba na gaskiya ba ne, kawai dai a cikin baki ne. To wannan yasa aka maida watan rana ta kasance ranar sallar shuka itace a cikin faɗin Nijar gabaki ɗayanta. Shi ne yasa a duk lokacin da watan rana ta zo ana shuka dubbannin itace ne a faɗin Nijar. To shi ne yasa aka fara shuka itace a cikin wannan biki na buɗe wannan banki na jini a cikin jihar Dosso. Idan muka dawo akan wannan maganar ta banki na jini, a taƙaice menene amfanin shi? Tabbas wannan banki na jini da aka samar zai magance manyan matsaloli da yawa da ake fama da su na jini. A yayin da mace ta zo haihuwa, mun san da cewa tana rasa jini sosai, ko kuma a yayin da wani akasi ya samu wani mutum ya rasa jini sosai, ana buƙatar jini ne domin a iya mishi magani. To mafi yawancin lokaci, a duk lokacin da ake buƙatar jini, za ku lura cewa za a wahala ne sosai. Za a tafi can wasu wurare masu nisa a nemo jinin da za a ba wannan marashi lafiya. To duba da cewa yanzu an samar da wannan banki a cikin wannan yanki, banki na jini, wannan zai magance babban kaso ne daga cikin waɗannan matsaloli na rashin jinin da ake fama da su a yayin da mace ta zo haihuwa ko kuma a yayin da wani marashi lafiya yake buƙatar jini. Kai tsaye za a shiga ne cikin wannan banki na jini a ga group ɗin shi domin a iya tsamo shi daga cikin wannan banki na jini, a sa ma wannan majinyacin, a sa mishi ya samu lafiya domin ya iya warkewa. Kenan wannan babban saƙo ne da jihar Dosso take tura muna gabaki ɗayanmu. Na farko, ba su manta da cewa sallar itace ba ce, sai da suka fara shuka itace. Na biyu, sun samar da bankin jini domin magance matsaloli na jini da ake fama da su a cikin wurare daban-daban. Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya fara kan wata ziyara ne ta aiki a cikin jihar Tawa ta kwanaki 3. Watan ziyara ya fara kanta ne tun jiya 4 ga wata kenan, za ta ɗau ƙarshe ne 6 ga wata. Shin menene manufar waɗannan ziyarori da ministan kasuwanci yake kai a wurare daban-daban a cikin ƙasar mu Nijar? Ga dalilan da ya sa ministan kasuwanci yake tashi da kanshi yana shiga cikin ƙasar Nijar wurare daban-daban domin ya iya kan ziyara a cikinsu. Na farko shine domin ya iya ganawa da mutanen da suke da hannu da tsaki akan wasu masana'antu masu mahimmanci. Na biyu, zai kai ziyara ne a cikin wasu masana'antun da ake samu, kama daga station inda ake shan mai da kuma wurin siminti da wurin gas da makamantansu. Zai kai ziyara ne a cikinsu inda zai lura na farko akan yadda aikin nasu yake tafiya. Na biyu, zai tabbatar da cewa akwai kayan da ake buƙata masu inganci a cikin waɗannan masana'antu daban-daban. Sannan kuma na uku, zai yi musu jan hankali ne, zai yi sensibiliser ɗinsu ne akan cewa su guji faɗawa cikin abubuwan da ba su kamata ba. Waɗannan suna daga cikin dalilan da ya sa ministan kasuwanci yake tashi da kanshi domin ya kai ziyara a wurare daban-daban a cikin ƙasar Nijar. Duba da cewa shine ministan kasuwanci, ba zai tsaya kawai ya yi amfani da jita-jita ba, dole sai ya tashi da kanshi ne ya shiga cikin masana'antu, ya tattauna da masu hannu da tsaki a cikin waɗannan masana'antu, saboda wannan su ne kaɗai za su ba shi tabbacin yadda tsarin kasuwanci yake tafiya a cikin Nijar da kuma yadda zai ci gyaran su ko kuma yadda zai ƙara ƙarfafa musu ko kuma yadda za a ba su wani tallafi. Sai mu ce muna jinjina ma ministan kasuwanci kasancewar yana tashi ne da kanshi ya saka ƙafar shi a cikin masana'antu daban-daban, ya gani yadda aikin nasu yake tafiya, idan suna taka doka ne ko a'a, idan suna buƙatar wasu abubuwa ne ko a'a, duk wannan sabida ya iya tabbatar da cewa fannin shi na kasuwanci fanni ne wanda zai kula da shi sosai, sannan zai haifi ɗa mai ido.